Jama'a, assalamu alaikum. Wato batun hukuncin da kotu ta yi a kan gwamnatin jihar Kano ta biya diyyar naira biliyan 30 sakamakon rushe shagunan da ke masallacin Idi da ta yi. Tabbas yau muka wayi gari da hukuncin da babbar kotun jiha ta tarayya, ma'ana High Court kenan, kotun farko, ta yi hukunci kan cewa gwamnatin jihar Kano ta biya waɗanda aka rushewa shaguna a masallacin Idi, wato naira biliyan 30. Idan ba mu manta ba, ina jin a Najeriya, ni dai a iya tunanina da bincike na, ban san wani gwamna da yake bin dokar kotu kafa da kafa ba irin zaɓaɓɓen gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Na farko, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zo jihar Kano ya tadda abubuwa da yawa da aka haɗa rikici da yawa a jihar Kano, amma yana bin abin sala-sala yadda doka ta kawo shi, yana bi yadda doka za ta ba shi dama ya aiwatar da ayyukansa. Idan ba a manta ba, lokacin da yake yaƙin neman zaɓe, duk inda ya je yana cewa a matsayinsa na musulmi, a matsayinsa na Bahaushe, a matsayinsa na mai kishin jihar Kano, yana takaici yadda gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ta gabata ta zo ta tsaga masallacin Idi, wanda shekara da shekaru tun kakanninmu da kakannin kakanninmu suke sallah a wannan masallaci, amma sama ta ka aka zo aka yanka aka yi shaguna. To yayi wannan alkawarin a matsayinsa na dattijo, bai da zaɓin da ya wuce kamar yadda ya alkawari zai dawo da Ubangiji gurinsa. Masallaci ɗakin Allah ne. Yi alkawarin cewa bai taɓa ganin a duniya inda ake ragar masallaci ba maimakon a ƙara shi sai a jihar Kano. Da yawa mutanen kirki, mutanen arziki sun goyi bayan wannan abin. To bayan Allah ya ba shi nasara, sai yake so ya zama dattijo don ya cika alkawarin da ya ɗauka a lokacin da yake yaƙin neman zaɓe. Wannan shine dalilin da ya sa da ya zo aka rantsar da shi a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, ya tabbatar da cewa ya cika wannan alkawarin na rushe shagunan da aka yi a masallacin Idi. Sai dai kuma doka ta ba da dama wayanda aka rushe wannan gurare, duk da an ce kar ka sai fili, kar ka gina, kar ka kama haya, za mu rushe. Amma duk da haka an rushe ɗin, doka ta baka dama a matsayinka na ɗan ƙasa ka je ka kai kotu idan abin bai maka ba. To abin da ya faru kenan, suka taru wanda abin ya shafa wasu daga cikinsu suka je suka kai gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Injiniya Abba Kabir Yusuf ƙara a babbar kotun jiha ta tarayya ta farko kenan, matakin farko da za ka kai ƙara. Ana zaman kotu, kotu yau sai ta ce ta yanke hukunci gwamnatin jihar Kano ta biya diyya na naira biliyan 30. To hakan ba yana nufin kawai Injiniya Abba Kabir Yusuf zai ɗebi asusun talakawan jihar Kano ya je ya ba wannan mutanen har biliyan 30 ba. Yanzu za a ɗaukaka ƙara a tafi appeal, kotu ta biyu kenan. Ita kuma kotu ta biyu ita za ta duba hukuncin da kotun farko ta yi a kan cewa mutanen da suka yi gini a masallaci ɗakin Allah, bayan kuma an gaya musu kar su yi, za a rushe, kuma aka zo aka rushe. To in ita ma ta ƙara cewa hakan ne za a biya su diyya, Injiniya Abba Kabir Yusuf ƙarƙashin gwamnatinsa da al'ummar jihar Kano masu kishin addini da kishin jihar Kano za a ƙara tafiya kotun ƙoli ta ƙarshe kenan, wanda muna tunanin tun a appeal ɗin ma za a yi watsi da buƙatar mutanen da suke masu son rai, masu son a gina masallaci, masu son a daina sallah a wannan waje, masu ganin a mai da gurin kasuwa ya fi a zo a bauta wa Ubangiji. To inda wani gwamnan ne zai amfani da ƙarfin kujerarsa ya biris da hukuncin da kotu ta yi, ya tabbatar cewa ba zai biya ba, Ya bi hanya daban-daban. To amma Injiniya Abba Kabir Yusuf mai girmama doka ne, domin ya san doka ce ta kawo shi. Ina mai tabbatarwa da 'yan jihar Kano, musamman masu kishin addinin Musulunci, wanda suka yadda suka kaɗa wa Injiniya Abba Kabir Yusuf ƙuri'a ya zama zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, wanda suka rinjayi wanda ba sa so a rushe wancan waje. Ina mai tabbatar muku cewa ana zuwa kotu ta gaba za ta yi fatali da buƙatar masu son a ci gaba da kasuwa a gun a madadin a ci gaba da yin sallah. Haka in sun tafi kotun gaba, ita ma za ta yi watsi. Ina mai tabbatar muku Injiniya Abba Kabir Yusuf abin da yasa yake bin doka, dukkan ƙasar da ta ci gaba a duniya ta kafu ne akan da shugaba na sama da na ƙasa, in an zo ɓangaren doka a tabbatar da an yi adalci. To saboda haka sai da adalci zaɓe zai tabbata a zaɓi shugaban da ake so. Sai da adalci idan an je kotu sannan za a tabbatar cewa mai gaskiya a bashi gaskiyarsa. Saboda haka ina kira ga al'ummar jihar Kano, a matsayina na babban mai taimakawa gwamna wajen kawo rahoto daga ma'aikatar shari'a ta jihar Kano, abubuwan da suka shafi shari'a akan gwamnatin jihar Kano da zaɓaɓɓen gwamnan mai Injiniya Abba Kabir Yusuf, wato Senior Special Reporter Justice kenan. To ina mai tabbatar muku cewa wannan ba wani abu bane, al'ummar jihar Kano kuɗinsu ba zai sulwanta a wajen 'yan tsirarin mutane masu son kansu da son zuciya da ba sa kishin addinin Musulunci ba. Muna roƙon Allah ya taimake mu a dukkan shari'o'in da muke, kamar yadda muka girmama shari'a, Allah Ubangiji ya tabbatar mana da shari'a nasara a dukkan shari'o'in da muke yi. Allah ya taimaki Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah ya taimaki zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano da mataimakinsa da dukkanin zaɓaɓɓi da suke kan kujera da kuma naɗaɗɗu har izuwa irinmu wanda aka ba muƙami. Na gode, na gode. Amir Abdullahi Kima Darmanawa, babban mai taimakawa gwamna a ɓangaren ɗauko rahoto daga ma'aikatar shari'a ta jihar Kano. Jama'a, salamu.